Wannan maganar da wannan mutumin yayi, za a ce wannan sabo, ba zancen sabo ba ne ba fa, kafirci ne da iskanci da rashin mutunci. Don cewa ya Muhammadu ko shi ya taho daga Madina ya zo nan, in bai bi Shehu Ibrahim ba, wajen manzo Allah ya ce Muhammadu, wajen Shehu Ibrahim ya ce mai Shehu Ibrahim, wai sai ya bi Shehu Ibrahim. A nan ya tube manzancin manzon Allah ya bashi manzon Allah, ba manzon abarta ba ne ke sai Shehu Ibrahim. In bai bi shi, wai za su take wuyan shi. Kuma duk ɗan failan da ke wannan ranan ya ji wannan abin a Kano, ya je kuma yana jinjina mai hoton Shehu ko faila, wallahi ya rabu da imaninsa jumlatan wa tafsila. Kana zuwa gida za ka kalli hoton, saboda wannan za a take wuyan manzon Allah, ka kekkece ka jefar, sai mai ba abin da zai faru. Ka kekkece ka, saboda wannan za a wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ni ba shi, manzon Allah kadai zan bi. Kai daidai kenan. In ba haka ban ka ji ka kalli hoton kuma da wani abin da wani abin nan, ka rabu da imanin ka. Don manzo Allah cewa yi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Duk shehun nan ɗarika suna cikin wan nasi ajma'ina. Babu wani shehu da zaka hada soyayya shi da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma soyayyar manzo Allah ba, duk wani shehu duniyan nan hakkin shi a kanka kasa yake da hakkin uwarka ko ubanka a kanka. Ko da 'yar ƙauye ce jahila, ba abin da ta sani, hakkinta a kanka ya fi hakkin kowane shehu a kanka. Ka sai mata abinci ta ci ya fi ka ɗebi kuɗi ka kai ma shehunka. Ubanka komin talaucin shi da jahilcin shi, darajarsa a kanka, hakkinsa a kanka ya fi hakkin duk malaminka ko shehunka a kanka. Ka kwana da sanin wannan. Yaudarar mutane ake yi, yaudarar mutane ake yi. An fahimci wayannan maganganu? To yanzu abin da ya saura shine, ba magana ce ta tashin hankali ba ko menene, a'a, duk inda ahli sunna yake a rinka yada aqida, saboda aqidar ta yi nisa, mutane sun riga sun je suna fifita mutane kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai a'a, ba nasu ba ne. To ina ya koya wannan abin? Muna da nassoshi na maganar shehu. Qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi, lakinnani takhaztuhu wakilan ta'adduban fakhtarani khalilan. Shi ya faɗa ma kansa, kuma shi ya faɗa ma Shehu Tijjani cikin ma ba da rusuli wa sahabin mithlu marqati Sheikh Tijjani maktumul wilayati. Ƙarshe sai ce min ba'di za mashrabun lishaykh munkatimu an kulli rusuli wa amlaki samawati. Sheikh Tijjani na da wani mashaya ranar lahira, duk manzannin Allah ba su yi su kai wajen ba, har mala'ikun da ke sama, siwal habib, sai dai ya toga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wajen mallaka wane ne? Mallakarsa ce. Min ba'di za mashrabun lishaykh munkatim an kulli mashrabun lishaykh. Allam tufidu almilkiya, almalu li zaid tufidu almilkiya, allam tufidu alikhtisas, alhamdulillah mukhtasim bihi. Duk ai amfani da su a nan. Min ba'di za mashrabun lishaykh lil milk munkatimun an kulli rusuli wa amlaki samawati. Annabi Nuhu falabisa fihim alf sanatin bai isa ba. Annabi Ibrahima, wa idh tala Ibrahim rabbu bi kalimatin fa atammahunna, bai isa ba. Kaza kaza kaza, duk an zubar da su. Sai manzon Allah ne aka togace shi, ba ma mallakan sa ba ne, togace shi aka yi, za a dan bashi alfarma ne. Nassoshi da ya faɗa da aka faɗa, duk ahli sunna ya san cewa yanzu Kano sunna ta fi ƙarfin a take ta a zauna lafiya. Duk wanda ya zo Kano, kwamishinan 'yan sanda ne, AIG ne, IG ne, ya san akwai sunna a Kano. Duk kuma wanda Kano ta manzon Allah ce, ba ta wani shehu ba ne. Duk wanda ya isa kuma ya ce ba ta manzon Allah ba ne, ta shehunsa da zai ridda. Shi yasa ba zance a yi tashin hankali ba ne, ko a yi fada ba ne, ko a yi menene da menene. Tafiya ne yana buƙatar abubuwa guda biyu. Duk wanda ya zama na wannan hanya ta zama hanyar neman abincinsa, in za a dago ba wuta, wallahi ba ruwan shi, sai dai a tafi. Duk wanda kuma ya tashi ya gada a gidansu kakanni da menene, ba yadda zai yi shi ya tafi haka nan. To ba ruwanka da su, ba da su kake ba. Waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba ake batar da su, su ne zaka ciccibo da su ka bayyana musu gaskiya. Insha Allah in lokaci kuma ya samu za a ƙara yin bayani. Duk tashin hankali ba shi da amfani yanzu. Abu ya fito fili a cikin Kano a ce za a take wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai mu daina karatu. Me sallallahu alaihi wasallam kullum kenan? Akwai wanda ya kama kafa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت.